من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar, 1 ga watan Rajab, hijirar babban jakadan Allah ko babban majidaɗin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1442, wanda ya daidai da 13 ga watan Fabrairu, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam, kalmar Allah kuma ruhin Allah, bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2021. Allah Maɗaukakin sarki ya sake haɗe mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, inda muka saba gabatar da karatu a cikin wani daɗaɗɗen littafi daga cikin daɗaɗɗen littattafan nan shidda na hadisi da ake mataki da Kutubu Sitta, wanda shine na shida ɗinsu, wato Sunanu Ibn Majah. Da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu.
Amin.
Wannan shine zama na 16 ko?
Insha Allah.
Shine zama na 17 a cikin wannan karatun, inda a tawa nuskar za mu tashi kan hadisi na 50. Sai dai akwai wata muhimmiyar sanarwa cewa gobe 2 ga watan Rajab za mu sake haɗuwa a wannan masallacin.
Amin.
Domin gabatar da wata muhadara.
Allahu Akbar.
Wadda muna fatar fara karatun ne tun 4:30, saboda muna son mu ɗauki kusan awa 2 ana karatun.
Amin. Amin.
Za mu yi karatun ne game da muƙabala wadda aka sa da shugaban 'yan kogo, inda insha Allahu ta'ala za mu gabatar da bayani wanda yake mai matuƙar muhimmanci. Wanda karatun zai feɗe mana gaskiyar zance game da hadisan da shugaban 'yan kogo yake alfahari da su, yake amfani da su, yana cin mutuncin Annabi, sahabbai da kuma malaman musulunci. Don haka sai mu yi ƙoƙari gobe mu haɗu cikin lokaci.
Insha Allah. Amin.
Har ma an samu wani bawan Allah ya ce ya ɗauki nauyin kyamara,
Allahu Akbar.
zai biya kuɗin masu kyamara gobe. Yana neman addu'ar ku.
Allah ya biya shi.
Allah ya biya mishi bukatocin shi na alkhairi.
Amin. Amin.
Da yau za mu tashi ne kan hadisi na 50. Mala ya ce haddasana Abdullahi ibn Sa'id Thana Bishr ibn Mansur, wata nuskar Alhannat, wata kuma Alhayyat, an Abi Zaid an Abil Mughira an Abdullahi ibn Abbasin qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam aballahu an yaqbala amala sahibi bid'atin hatta yada'a bid'atahu. Mala ya ce haddasana Abdullahi ibn Sa'idin, babban malamin mu Abdullahi dan Sa'id ya ba mu hadisi, wanda wannan Abdullahi dan Sa'id sananne na gare mu, mun riga mun gabatar da bayani a kan shi. Shi kuma ya ce sana Bishr ibn Mansur, shi ko ce Bishr dan Mansur ya ba mu hadisi, wanda wasu malamai suka ce ana mishi laƙabi da Alhannat da nonon Alhannat. Idan aka ce Hannat, ai mai nasba ne zuwa ga alhinta, alkama, cewa kamar a ce dillali alkama. An fahimci wannan? Wasu kuma sun ka ce alkhayyat, wanda yake mai ɗinki kenan ko? Sai mu ce mai tela kenan. Wanda babu shakka malamai sun tabbatar da cewa sika ne. Shi kuma ya ce an Abi Zaid, daga malami na wanda ake kira Abu Zaid, wanda wannan Abu Zaid malamai sun ce ba su san shi ba, majahuli ne, ba a san ko shi wane ne ba, wala yu'rafu abuhu, ko ba a san uba ne ba, wala baladuhu, ko ba a san garin shi ba. Kawai dai an ji an ce Abu Zaid, amma babu wani labari game da shi. An Abil Mughira, shi kuma daga Abul Mughira, shi ma kan shi Abul Mughira malamai sun ce shi ma majahuli ne. Ba a san shi ba, ba a san baban shi ba, ba a san garinsu ba. Wanda wannan ya sa wasu malamai suka mai da waiwaye zuwa ga Bishir bin Mansur Alkhayyat ko kuma Alhannat, suka ce to Ya kamata a mai da dubi zuwa gare shi, kamar yadda bayani yake a cikin Mizanul I'tidal fi naqd rijal na al-Imam Zahabi. Imamu Zahabi ya ce shi ma Bishir bin Mansur al-Khayyat ya ce ba a san shi ba. Shaikhun li Ashaj, ya ce malami ne na wani da ake kira Ashaj, ya ce jahalu, an jahilce shi. Lahu an Abi Muhammad an Abil Mugira an Ibn Abbasin marfu'an: aballahu an yaqbala amala sahibi bid'atin, har zuwa ƙarshen hadisin. Haka ma a littafin shi na Al-Kashif yana raunana shi, ya ce Alkhayyat, ya ce huwa laysa bi sahihin. Don haka ga shi Bishir bin Mansur Alkhayyat, idan da ya'un ne Alkhayyat ba siƙa ba ne. An gane wannan? Majahuli ne. Sa'an nan ga Abu Zaid, shi ma majahuli ne. Majahuli ya karɓo an majahulin, shine Abul Mugira, shi kuma an Abdullahi bin Mas'udin, ya karɓo daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah, Abdullahi bin Abbasin, afwan, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda. Musa Abdullahi dan Abbas sahabin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Qala Abdullahi dan Abbas ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, aballahu, Allah ya ƙi an ya ƙabala amala sahibi bid'atin, da ya karɓi aikin ma'abuci bid'a. Kamar wani ya zo na ta roƙo, ya Allah ka yi haƙuri ka karɓi aikin masu bid'a, idan sun yi sallah, sun yi azumi, sun yi zakka, sun yi ayyuka na alkhairi, ya Allah ka karɓa. Fa aballahu, sai Allah ya kiyaye, ce a'a, ba zai karɓa ba. An gane? Shi yasa ya ce aballahu, Allah ya ƙi. In ba haka ba da zai isa kawai a ce la yaqbalu Allahu, ko? Allah bai karɓa amala sahibi bid'a ta aikin ma'abuci biɗa. To sai aka ce aballahu, Allah ya kiya. Kamar an yi ta roƙon shi ne, an yi ta nema gare shi. Ba mamaki Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yake neman muna rangwame, ko? Yana faɗi, ya Allah ka karɓi aikin ma'abuci biɗa, ka raga mai, ya Allah ka yafe mai. Sai za Allah ya ƙi ya karɓa, hatta ya da'a bid'atahu, har sai ya bar biɗa shi. Ma dama yana aikata biɗa, to in yayi sallah ba a so, in yayi azumi ba a so, in yayi zakka ba a so, in yayi sadaka ba a so, aikin lada ba a bashi lada ba a so, aikin farilla da aikin nafila duka ba a so daga gare shi. To sai dai hadisin, inda al'amari yayi daɗi, hadisin da'ifi ne. An fahimci wannan? Hadisin da'ifi ne, mun ji da'ifance shi cikin isnadi, ko? Mun ji da'ifancin shi. Muna da Bishir ibn Mansur al-Khayyat, sannan muna da Abu Zaid, sannan muna da Abul Mugira. Kusa rabi isnadin duka da yafai ne, ko? So wannan yasa ya zama hadisin ba sahihi ba. Sai dai akwai wani hadisi mai kama da shi, duk da yake ba ɗai yake da wannan ba. Hadisi ne sahihi, hadisi ne hasan, wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat a juz'i na 4, shafi na 281, daga Anas bin Malik, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda.
Amin.
Anas ɗan Malik ya ce, kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah hajaba taubata, lalle Allah ya sa shamaki ga tuba, ya sha makance tubar, ya sha makance tuba an kulli sahibi bid'atin, ga dukkanin ma'abuci biɗa.
Ko da mai biɗa ya tuba, Allah bai karɓar tuba ta hatta ya da'a bid'atahu, har sai ya bar biɗa shi. An gane wannan? Wanda ke aikata biɗa ana karɓa ayyukan shi na alkhairi duka in ya aikata. Wancan hadisin bai inganta ba. In yayi sallah ana karɓa, in yayi azumi ana karɓa, in yayi zakka ana karɓa, in ya je aiki hajji ana karɓa, in yayi nafila ana karɓa, duka ayyukan shi ana karɓa. Sai dai idan yana aikata wani laifi, ya ɗaga hannu ya ce, ya Allah, na tuba daga wannan laifin, Allah bai karɓar tuban, sai ya fara tuba daga biɗa sa'an nan a karɓi tuban shi. Don haka in yana zina ya ce, ya Allah, na tuba da zina, sai Allah ya ce ban karɓar tubanka, kana nan cikin littafin mazinata. In ka mutu a haka, yinin kiyama za a tashe ka cikin jeren giyan mazinata. Ba za a karɓi tubarka ba sai ka bar biɗa. Idan ka bar biɗar da kake aikatawa, to zan karɓi tubarka. Sai zai yana cikin sharaɗi na karɓar tuba ga mutum sai ya bar aikata biɗa, ko? Hadisi ne wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a Mu'jam al-Awsat a juz'i na 4, shafi na 281. An fahimci wannan? Kun ga tuba ce ba a karɓa ba aiki ne ba, ko? Domin wannan ya inganta. Imamul Munzari da ya zo da shi a littafin shi na at-Targhib wa Tarhib ya ce rawahu Tabarani wa isnaduhu hasanun. Idan ka duba cikin Sahihu Targhib za ka ga ma an ɗaukaka martaba hadisi, an kashi ma martaba ta hadisi sahihi. Ina fatar an fahimci wannan. Amma hadisin aballahu an ya ƙabala amala sahibi bid'atin hatta ya da'a bid'atahu, idan ka duba cikin Da'ifu Targhib za ka same shi ma hadisin malamai sun kai sun kuma ma sun ce hadisi ne maudu'i, hadisin ƙarya ne aka ƙirƙira ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ibnu Majah ya zo da shi a cikin Sunan, hadisi na 50, sannan Ibnu Abi Asim ya zo da shi a cikin As-Sunna, hadisi na 39. Hadisi ne wanda yake da'ifi. Da fatar an fahimci wannan. Sannan mun karanta wancan satin la yaqbalu Allahu li sahibi bid'atin sauman wala salatan wala hajjan wala umratan wala jihadan wala sarfan wala adalan, har zuwa ƙarshen hadisin, ko? Wanda shi ma muka ce maudu'i ne. Ashe kaga ga mawdu'an hadisai nan guda biyu goye da juna a cikin Sunan Ibn Majah. Ina fatar an fahimci wannan. Haka ma idan ka duba cikin Silsilatul Ahadisi Da'ifa za ka same shi a ainihin juz'i na 3. Hadisin ya zo da isnadi wanda yake da'ifi. Mala ya ce wannan hadisin musalsal bi majhulaini, wanda an kulla isnadi ne na da majhulai har guda biyu. Ya ce ƙala Abu Zur'a la a arifu Aba Zaidin wala shaykhahu wala Bishran, ko? Kaga ma ga su har sun kai guda uku kenan, bi majhulin kenan, majhulai zai yawa. Wa qala Zahabi fi awwalihim yujhalu, wa qala fi akhiraini la yadri man huma, wa wafaqahu al-Busiri fi Zawaid. Don haka hadisin dai kwata-kwata bai inganta ba, hadisi ne maudu'i. Allah maɗaukakin sarki shine mafi sani. Mala ya ci gaba da cewa haddasana Abdurrahman ibn Ibrahima ad-Dimashqi wa Harun ibn Ishaqa qala thana ibn Abi Fadaik an Salamata bin Wardan an Anas ibn Malik qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam man taraka al-kaziba wa huwa batilun. Bana ne ko? Buniya lahu qasrun fi rabadil janna wa man taraka al-mira'a wa huwa muhiqqun buniya lahu fi wasatiha.
Wa man hasuna khuluquhu buniya lahu fi a'laha. Mala ce babban malaminmu Abdurrahman ɗan Ibrahim ad-Dimashqi ya ba mu hadisi, wanda wannan malamin shine Abu Sa'id Abdurrahman bin Ibrahim bin Amr ad-Dimashqi al-Uthmani, wanda babban malami ne. An fahimci wannan? Wanda Alhafiz yana faɗi a cikin Takaribu Tahzib ya ce siƙatun hafizun kuma mutqinun. Kaga yana cikin huffazai ko? Babban malami ne matuƙa, wanda Abu Dawuda yake cewa wannan malamin Abdurrahman bin Ibrahim ad-Dimashqi Abu Sa'id al-Uthmani ya ce hujjatu, ya ce hujja ne. Lam yakun bi Dimashq fi zamanihi misluhu. A zamani ne a Dimashq babu kwatankwaci ne. Yace wa huwa siqatun, kuma siƙa ne. Imamul Khalil ya ce kana ahada huffazil umma, yana cikin huffazai nawa ga al'umma, muttafaqun alaihi, an yi ittifaqi akan siƙance shi. An gane? Gashi nan dai malamai da dama su yi maganganu game da shi. Imamun Nasa'i ya ce siƙatun ma'amunun, Ibn Yunus ya ce siƙatun sabtun, Imamu Ahmad ya kasance yana yabo gare shi, Abu Hatim ya wasaƙa shi, Imamul Ijili da Dara Qutni duka sun ce siƙa ne. Don haka dai malamai sun haɗu akan siƙanci shi. So Ibn Majah ya karanci wanga hadisi a wannan makarantar ta Abu Sa'id Abdurrahman bin Ibrahim ad-Dimashqi ko? Sa'an nan ya koma makarantar Haruna bin Ishaq ya karanci shi, saboda ya ce haddasana Abdurrahman bin Ibrahim ad-Dimashqi wa Harun ibn Ishaq, makaranta biyu ya karanci shi. An fahimci wannan? Wanda shi ma wannan Haruna din bin Ishaq Abul Qasim al-Kufi babban malami ne. Alhafiz yana tabbatar da cewa siƙatun, siƙa ne. An fahimci wannan? Haka ma malamai irin su Imamun Nasa'i, Ibn Hibban duk sun wasaƙa shi, wanda shi yasa Alhafiz ya haɗa mathematics ɗin daga ƙarshe ya ce babu shakka siƙa ne. Ƙala su biyu sun ce sana Abi Fudaik, babban malaminmu Abu Fudaik ya ba mu hadisi. Wane ne Abu Fudaik ɗin nan? Wannan Abu Fudaik ai ba suna ba ne ko? Alkunya ce. An gane? Sunan shi Muhammadu ibn Isma'ila bin Muslim bin Abi Fudaik. An gane? Don haka sunan shi Muhammad ɗan Isma'il, wanda shi ma kan shi malamin hadisi ne. Wasu malamai sun wasaƙa shi, wasu malamai kuma sun runanar da shi. Yana daga cikin waɗanda suka wasaƙa shi akwai Imamun Nasa'i, akwai Ibn Hibbana. Yana daga cikin waɗanda suka ainihin raunana shi akwai irinsu Ibn Sa'ad da makamantansu. Don shi ne Alhafiz ya ce saduƙun, martaba shi ba ta wuce martabar wanda za a kira da suna saduƙun ba. An fahimci wannan? Hadisan shi ko sun kai sun komo ba za su wuce hadisi hasan ba. An Salama tabni Wardan, shi kuma ya karɓo daga Salama ɗan Wardan, wanda an nemi shi alkunya da Abu Ya'ala Almadani. An fahimci wannan? Allaifi, wanda shi kan wannan malamin malamai sun tarmai, Imamu Ahmad, Abu Dawuda, Imamun Nasa'i, Imamu Dara Qutni, Ibnu Abi Hatim, duka sun ce da'ifi ne. Don shi ne Alhafiz kai tsaye Ya ce da'ifun, ya ce min al-khamisa, yana daga cikin ɗabaka ta biyar. So kaga hadisin ya zama da'ifi saboda wannan bawan Allah ko? Menene sunan shi? Salamatu ibn Wardan. So saboda shi hadisin ya kasance hadisi da'ifi. An fahimci wannan? An Anas ibn Malik, shi kuma ya karbo daga Anas bin Malik. Qal, Anas dan Malik ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, man tarakal kaziba, wanda duk ya bar ƙarya, wa huwa batilu, alhalin lokacin da ya bar ƙaryan nan ƙaryan tana matsayin ɓarna. Domin akwai inda ƙarya take ɓarna, akwai inda ƙarya take ba ɓarna ba ko? An fahimci wannan? Wajen yaƙi ƙarya gaskiya ce. Idan za ka je yaƙi, abokanin gaba ba mamaki sai ka riƙa nuna musu ga talabishin cewa ga makamanka nan na ƙari dangi, ka mallaki nukiliya wifan guda 1000, ka mallaki kaza, sojojinka sun fi na kowa yawa, kai ta ɗaɗa kanka, kai ta ɗaɗa kanka don ka bashi tsoro. Alhalin ƙilan nukiliya wifan ko guda ba kada. Ya halatta a yi wannan. Annabi ya ce alharbu khudu'atun, yaƙi ɗan yaudara ne. Ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuridu algazwa illa warra bi ghairiha. Annabi yana ɓoye wani yaƙi da wani yaƙi. Sannan idan kana son ka kai ma mutanen Kano yaƙi, sai ka ce Naija ka yi. Mutanen Kano sai su kwashi makamansu su miƙa mana Naija, da samarinsu sojoji su miƙa musu, su ce gashi nan ku ƙara, in ya kawo muku hari ku kare kanku. Kaga sun rage ma kansu ƙarfi. Sai ka kwasa sai ka yi Kano, ka ce musu sun ba su da makaman, kuma sun kwashe sojojinsu sun ba su a taimako. An fahimci wannan? To akwai inda ƙarya take ta cancanta. An fahimci wannan? Akwai inda ya cancanta kai ƙarya, inda ƙaryar ba ɓanna ba ce, to ba nan ake nufi ba. Haka ma akwai inda ƙarya ta halatta gurin a sulhu tsakanin mutane biyu. Ai ka zo ne ka tarar da su suna gaba, kuma ga su da mutanen abokanin juna ne, ga su mutanen kirki, amma suna so su raba kansu. Ba mamaki ma in sun raba kansu zai zama dalilin rabuwar al'umma. Ya ka zo ka samu wani ka ce, kai, ɗazu muka fira da wani, ya ce mini wallahi shi kan shi na jin ciwon matsalar da take faruwa tsakaninka da shi. Idan ya ganka sai ji kamar yayi maka magana, saboda bai ji daɗin abin da ya faru ba. Ya ci dai a rufe, kada a tuttuna, kada a tuttuna, kawai dai a rufe a gyara, a dawo a shirya. Sai ka koma wajen wancan shi ma ka yi mishi ƙaryar. Ka rage magabar ƙarfi. In sun haɗu za su kama yi juna kallon kallon. In wanda ya saci kallon wannan, wannan ya saci kallon wannan. Sai wannan ya ce to lallai fa ga alama haka ne. Wancan ya ce lallai fa ga alama haka ne. An fahimci wannan? To a irin wannan kun ga ana ƙarya ko? Akwai matar da ta yi tsaye sai ta fita gidan mijinta. Aka yi aka yi sai aka kawo wani malami. Yana zuwa sai ya dibi hannun bawan Allah mijin nata. Ya ce wannan in Allah ya so nan gaba zai yi gwamna. Tana ji haka sai ta girgiza kai, za ta zama first lady? A ba watan zuwa ko'ina. Sai ta fara mazure, wallahi in ban da mutane suka taru ban zama gidan nan, amma yanzu zan zauna.
Kun gaya mata ƙarya ko? Don ya sulhu tsakaninta da mijinta, ya halatta. Sa'an nan akwai inda ya halatta mutum ya yi ƙarya. A mun cika waɗancan wuraren uku ko? Wurin ƙwatar rai, idan an ɗauko takobi a za a kashe ka, in kana da ƙaryar da za ka yi ka fitar da kanka yi, shi ma ya halatta. An fahimci wannan? Domin ka ƙwaci rayuwarka, shi ma ya halatta ka yi ƙarya a wannan guri. To akwai inda ya halatta a yi ƙarya. To wanda ya bari yin ƙarya alhalin ƙarya tana ɓarna, inda ya bar ta bai halatta a yi ta ba, ɓarna ce. An gane? Inda ya ƙi yin ƙaryar wannan gurin ɓarna ce, to buniya lahu ƙasrun, za a gina mishi gida fi rabadil janna, a cikin GRA ta aljanna. Rabat shine gefe, gefen gari, ba wajen gari can baya ba, a gefe gefen gari. Ba nan ne ake GRS ba? An gane wannan? Don haka za a koma can gefe-gefen aljanna a gina mishi gida, ba wai za a fita wajen aljanna ba. So duk wanda ya bar ƙarya alhalin nan inda ya bari yin ƙaryar ɓanna ce. Kaga kenan banda wajen sulhun mutane ko? In ka ƙi yin ƙarya wajen sulhun mutane ba a gina ma wannan gidan. Ko kuma ga matarka kana son ku yi sulhu, ko kuma ana son a yi sulhu tsakanin mutane. An fahimta? Ko kuma za a kashe ka, banda waɗannan guraren inda yake yin ƙarya ɓarna ne. To wanda ya bar yin ƙarya alhalin kasancewar inda zai yin ƙarya ɓarna ce, to buniya lahu qasrun, za a gina mishi gida fi rabadil janna, a cikin tsakiyar aljanna, a cikin gefen aljanna. An gane? Wa man taraka mira'a, haka ma wanda ya bar jayayya, wa huwa muhiqqun, alhalin kasancewar ya cancanta ya jayayya gure, inda ya cancanta ya jayayya ne, amma kuma sai ya ƙi, to buniya lahu, za a gina mishi gida fi wasaɗiha, a cikin tsakiyar aljanna.
Allahu Akbar.
Inda ya cancanta ka yi jayayya ɗin, sai ka kawo da kai ka ƙi jayayya. Kai ke da gaskiya kenan ko? Amma an zo ana tsokananka ana son ka yi jayayya, sai ka kau da kai ka ƙi yin jayayya ɗin, ka fita batunsu, to za a gina maka gida a tsakiyar aljanna. An gane? Wa man hasuna khuluquhu, wanda duk ɗabi'un shi suka kyautatu suka yi kyawu, ya kasance a kan kyawawan ɗabi'u, to buniya lahu, za a gina mishi gida fi a'alaha, a cikin mafi ɗaukakanta. Aljannan sama-sama ne. An gane? Za ka ɗaga kai sama sai ka ga gidaje ga can cikin iska sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗabaƙa ɗabaƙa ce, ya ce ma'abuta wata aljanna za su ɗaga kai kamar da suke dibin tauraro, haka suke ganin na sama gare su, har a kai a'alaha. Ya ce to Abubakar da Umar suna cikin waɗanda suke can saman sama gaba ɗaya. Wannan yana nuna cewa kenan kyawawan ɗabi'u suna daga cikin abin da ke kai mutum aljanna ko? Kuma su ba shi martaba mafi ɗaukaka ko a cikin aljanna, wanda ya haɗa da haƙuri, ya haɗa da gaskiya, ya haɗa da riƙon amana, ya haɗa da cika alƙawali, Da sauran ire-iren waɗannan ɗabi'un waɗanda ake lissafawa a cikin ɗabi'u na gari. Akwai malaman da ma sun yi rubutu musamman akan waɗannan ɗabi'un. To duk wanda ya ɗabi'antu da waɗannan ɗabi'un masu kyawu, ya tabbatar da cewa yana da gida a cikin mafi ɗaukaka aljanna. Babu ijtinabin ra'ayi wal qiyas. Mala ya kulla babi wanda shine babi na 8. Yace babin nisantar ra'ayi. Mutum ya riƙa sa ra'ayi cikin addini. Maimakon ka ɗauki abin da shari'a ta zo da shi sai ka ciya a kai da ra'ayin kanka za ka amfani. In an kawo maka Allah ya ce a yi kaza, kai kuma sai ka ce hankalinka ya ce a yi kaza. Wal ƙiyas da kuma ƙiyasi. Ƙiyasin nau'i biyu ne. Akwai ƙiyasi wanda yake baɗili, akwai kuma ƙiyasi wanda yake Mahmud, ƙiyasi wanda ake gode ma. Akwai ƙiyasi mai kyau. To na yana magana ne akan ƙiyasi wanda yake baɗili. Shine ƙiyasi wanda aka gina bisa hankali kurum, ba a gina shi bisa ga ƙa'idodi na shari'a ba. Kaga dai duka yana koma zuwa ga ra'ayi ko? Akwai malamin da ke da'awar cewa idan an baka hadisi ka auna shi da hankali, in ya yi daidai da hankalinka shi kenan ka ɗauka, in bai daidai da hankalinka ba kuma ka watsar. Wanda Allah ya halicci mutane daban-daban kuma hankalinsu ba ɗaya yake ba. Sau da yawa za ka ga abu kamar daidai ne, daga baya sai wani ya zo ya maka bayani ka ga ba daidai ba ne. An gane? Kai akwai wanda yake zai gane ka kan abu ka ce daidai ne, ce ma ba daidai ba ne, ya yi maka bayani ka fahimci ba daidai ba ne, sannan kuma ya sake ya zo ya yi maka bayani kuma ka fahimci daidai ne. Allah ya ba shi wannan hikimar. Da Allah na nufin mu yi aiki da hankalinmu sai ya ƙyale mu, ba sai ya aiko mana manzo ba, sai mu yi ta aiki da hankalinmu. Sannan me ya halakar da Iblis? Aiki da hankali. Ga nassi ka aje ka ce kai da hankali za ka amfani. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa mala'iku su yi sujuda ga annabi Adam. Iblis yana tare da mala'iku duk da yake shi aljani ne. Ya kasance duk hukuncin da aka yi musu ya hau kai ne. Don haka shi ma ya faɗi ya sujuda ga annabi Adam. Fasajadu, sai suka faɗi dukkaninsu suka yi sujuda, su sun bi nassi. Illa Iblis. Sai fa Iblis ya ce ni kan ba zai yi sujuda ba. Allah ya ce mishi ma mana aka Allah tasjuda is amartuka, me ya hane ka da kai sujuda lokacin da na kore ka? Sai ya yi amfani da hankalin kanshi ya ce ana khairun minhu, ani na fi shi shi yasa. Ga nasi ga hankali, sai ɗauki hankali. Shi ga nashi tunani ga nashi hankali yana ganin ya fi annabi Adam. To menene fifikon? Sai faɗi hankalin nashi, ya ce khalaqtani min narin, ni ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min tini, shi kuma ka halicce shi da yumbu. Don haka shi a iya nashi tunani wanda aka halitta da wuta ya fi wanda aka halitta da yumbu. Kaga ga nasi sai ya aje nasi ya ɗauki hankali ko? Ya halaka. Aba wastakbara wa kana minal kafirina, ya ƙi yayi girman ka ya kasance cikin kafirai. Ashe ka aje nasi ka ɗauki hankali yana iya ɗaukar mutum ya kai shi zuwa ga kafirci ko? Don haka wannan da'awa ce batila. Ba an ce babu hankali cikin shari'a ba, amma nassi ne gaba sannan hankali na biye. Ba hankali ke gaba nassi na biye ba. Idan hankali ke gaba nassi na biye, kenan kai mutum kai ne gaba annabi na biye.
Kai ke gaba, Ƙur'ani da hadisi suna biye da kai, Allah da manzo ne suna biye da kai. Ai su ne gaba ko? Kai kuma kana biye. Ga haka kenan nassi shine kan gaba. Sannan kana gwada hankalinka ka ce kafi Annabi Muhammad hankali?
Ko alama.
Sannan yana ba da hujja cewa ai magautan musulunci, kun san magauta? Wai maƙiyan musulunci suna sukan musulunci da wasu hadisai. Akwai ran da aka taɓa wayo gari maƙiyan musulunci ba su soki musulunci ba?
Babu.
Sai ya shiga intanet sai ga sun ɗauko hadisi suna sukar hadisi, shikenan sai ya ɗauka, eh, ga yanan ya bincike. To ƙur'anin ma suka suke yi, duk da yake tabbas wallahi na ji yana faɗin ma ƙur'anin wannan ba da ƙwarai ba ne. Ya ce da zai samu ƙur'anin ɗan Mas'ud ma da ya yi jifa da wannan. Sannan ɗalibin shi ya ce wai ana cewa malam wai ya ce ƙur'ani ba cikakke ba ne. Ya ce to malam ba shi ya ce ba, karantawa ya yi. Dama kullum da iddi'a da a wasu shine karantawa suka yi. Shi na ci gaba da kawo, ya ce ai cikin Suratul Kafirun, lam yakun allazina kafaru min ahlil kitabi wal mushrikina, suratul Bayyina, afwan, cikin Suratul Bayyina ai akwai aya wadda aka cire. Ya karanta ayar, ya shiga nan, ya fita nan, ya shiga nan, ya da gwalgwalan da yake yi da rashin ilimi da jahilci, ya guda abi ne ga fili.
Na'am. Allahu Akbar.
Yanzu abubuwan nan da duka yake cewa ya karanta, sai ka ji ya ce Bukhari, Muslim, kaza kaza. Mala Abdullahi ya ba da labari, ya ce ya dawo daga tafiya sai tare da ɗan Fodiyo Benin. Ya bincika, ɗan Fodiyo ya tafi wajen karatun Sahihul Bukhari. Don haka ya bi ɗan Fodiyo a je a yi karatun Bukharin da shi. Ya ce Allah ya sa ko da isko shi ma ba ko fara ba, malamin ɗan Fodiyo bai fara karantar da shi Bukhari ba. Ya ce suka zauna suka karanci Bukhari from A to Z, duka suka yi covering Bukhari, sannan suka dawo. Bayan sun dawo sannan ya rubuta littafi yana yabon Bukhari, yana faɗin Bukhari littafin kirki ne kuma ingantacce ne da sauransu da sauransu. E yanzu ɗan Fodiyo ya karanta Bukhari, ya ga ana zagi Annabi, ana cin mutunci Annabi cikin Bukhari, kuma still ya rubuta mana littafi ya ce ku ci gaba da karatun Bukhari. Kenan ɗan Fodiyo wani iri ne? Kenan su ne za su zauna su zalunci Annabi, su ce inda ake zagi Annabi a ci gaba daidai ne? Sai shi yau shi ke da tsoron Allah. Yau mai tsoron Allah ya zo daɗa. Duka waɗancan da suka wuce mara tsoron Allah sun ɓoye, sai shi yau da yake da tsoron Allah sannan zai bayyana. Ku kalli wannan, ku yi tunanin shi. Malaman musulunci sun fi malami dubu kaza sun bi waɗannan littattafan sun karanta. Sannan ko a cikin garuruwanmu ma a yau an yi ta sauke waɗannan littattafan, amma ba wanda ya taɓa jin zagi Annabi ciki, ba wanda ya taɓa jin abin da ya ci ya ji a ciki. Shi ɗaya ne ke da wannan ilimin, shi ɗaya ne ke da tsoron Allah na bayyana wannan. Akwai malaman da har ga kasan ma sun yi Bukhari. A cikin Kano an yi Bukhari, an yi Muslim, an yi Abu Dawud, an yi Tirmizi, an yi Nasa'i, an yi Ibnu Majah. Sannan shi kanshi ya ce ya karanci Bukhari ga mahaifin shi. Sadda ya karatun Bukhari ga mahaifin shi kuma cewa ya kai Sahihul Bukhari. Sai yanzu daga baya sannan ya gano mahaifin shi ɓatacce ne. Sannan ya gano kuma duka malaman da ke karatu duka maha'inta ne.
Malamai magabata waɗanda shekara 1000 da barin duniya ma duka ya biya zagi, yana zagin su, yana nuna maha'inta ne. Na har cewa ka wai shi wai bai taɓa zagin sahabbai ba, wai a gwadi inda ya zagi sahabi. La haula wala quwwata illa billah.
Koma makaranta. Koma makaranta.
Idan za ka iya tabbatar min cewa bai taɓa zagin sahabbai ba, zai fi sauƙi ka tabbatar mini cewa Fir'auna manzon Allah ne. Akwai da za a yi ka tabbatar min Fir'auna manzon Allah ne in yadda? To haka ni na ji ma kunne na yana suka, yana aibanta sahabban, yana aibanta annabi. Amma ƙwaƙwalwarsu ta riga ta daɗe, mabiyan shi ba su ganin gaskiya. So babi ne da ke bayani akan nisantar ra'ayi da kuma ƙiyasi wanda ake yi na zunzurutu hankali kurum. Ƙiyasi, kamar kowane al'amari na shari'a, yana da ilimi wanda yake ƙarƙashe shi, yana da rukunai waɗanda sai ka je ka karance su ƙarƙashin ilimi na usulul fiqh. Yana da sharuɗa, yana da ilimi mai faɗi, sai ka je ka karance shi ka iya tukun, sa'an nan ne za ka iya yin ƙiyasi ya zama ta ƙiyasi godadde. Amma in ba haka ba, ƙiyasin ka zai kasance baɗili. An fahimci wannan? Sai dai akwai mazhaba ta zahiriya, wadda su inda suka saba ma mazhaba ta sauran Ahlus sunna, su sun ce gaba ɗaya ƙiyasi ko ne iri ba su yi imani da shi ba, ba su yadda da shi ba. Wanda wannan yasa suka samu kurakurai masu yawa, kuma a wasu kurakurai ma na ban dariya. Idan ka ji wani kuskure za ka riƙe baki ma sai ka yi dariya. Don shi aka samu wannan cikin mazhabarsu. Akwai shugaban mazhaba wanda ake kira Dawudu Zahiri, wanda a ƙarƙashin mazhabar malamin da ya fi kowane malami fice shine Ibn Hazmin Al'andalusi, wanda ya littafi Al-Muhalla bil Athar. To shi yana bisa ga mazhaba ta zahiriya. Bambancin su da sauran malaman sunna shine su ba su yarda da kiyasi ba. Malaman sunna sun ce hujjoji na musulunci, asla na shari'a, su ne ƙur'ani da hadisi. Sa'an nan aka samu ijma'i da ƙiyasi. An fahimci wannan? Waɗannan guda huɗu sai suka ce a su ba su yarda da ɗaya ba. Ƙur'ani da hadisi da ijma'i kawai suka yarda da shi, amma ba su yarda da ƙiyasi ba. Rashin yarda da ƙiyasi wancan mai kyau ɗin shi ya ja musu matsala. Suka samu matsaloli masu yawa cikin mazhabarsu. Suka samu abubuwa da dama waɗanda idan an ce a buɗa sunan wani abin ma za a yi dariya. Za ka yi dariya idan ka ji wani hukunci yadda ya fito. An fahimci wannan? To sai dai kuma suna da abubuwa masu yawa waɗanda suke abin gode ma. Don shi ne malamai suna hujja da littafin Almuhalla bil Athar. Idan kana karance-karancen littattafai na malamai, za ka ga ana yawan kafa hujja da wannan littafin, domin mai littafin malami ne mai ilimi, mai basira, mai ƙwaƙwalwa, wanda yana cikin mutane waɗanda da suka wuce ma ana ganin ba a maimaita irinsu ba. Akwai lokacin da mutane suka taru suka yakuci labari nashi, suka ƙone ta gaba ɗaya. Ya koma gefe na dariya ce, ayan kun ƙone wadda take ta takardu, ba ku ƙone wadda a cikin kaina ba. Ya dawo ya sake ya sa alƙalami duka sai da ya rubuta labarin nan gaba ɗaya da kai. So kun ga ba ƙaramin malami ba ne. So yana da hikima ƙwarai da gaske, sannan yana da logic.
Yadda yake ba da hujja, idan yana tafi kana biye da shi, kana biye da shi, kai tsaye zai sace ka. Allah ya ba shi wannan hikimar. Duka dai muna roƙo Allah ya musu rahama. Mala ya ce haddasana Abu Kuraibin sana Abdullahi ibn Idrisa wa Abdatu wa Abu Mu'awiya wa Abdullahi ibn Numair wa Muhammad ibn Bishir hawala sanad. Wa haddasana Suwaid ibn Sa'id sana Ali bin Mushirin ko wa Malik bin Anas wa Malik ibn Anas kenan, wa Hafsu ibn Maisara wa Shu'aib bin Ishaq an Hisham bin Urwa an abihi an Abdullah bin Amr bin al-As anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah la yaqbalu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nasi walakin yaqbalu al-ilma biqabdi al-ulama fa idza lam yubqa aliman ittakhadha an-nasu ru'usan juhalan fasu'ilu fa aftau bi ghairi ilmin fadallu wa adallu. Mala ce haddasana Abu Kuraib, babban malaminmu Abu Kuraib Muhammad bin Ala bin Kuraib al-Hamdani al-Kufi, wanda ya fi shahara da alkunya shi Abu Kuraib. An gane? Ya ba mu hadisi, wanda hafizi ne, yana daga cikin general general na malaman hadisi. Don haka Alhafiz Abu Kuraib Muhammad ibn al-Ala bin Kuraib al-Hamdani al-Kufi. An fahimci wannan? Alhafiz yana cewa siqatun hafizun min al-ashira. Ya ce rawa anhu al-a'immatu sitta, Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i da Ibn Majah duk sun yi ruwaya ga hannun shi. Sana Abdullahi ibn Idris, shi kuma ya ce babban malaminmu Abdullahi ɗan Idris ɗan Yazid ɗan Abdurrahman al-Audi ya ba mu hadisi, wanda ake ma alkunya da Abu Muhammad al-Kufi, wanda shi ma kan shi babban malamin hadisi na matuƙa. Alhafiz yana cewa sikatun fakihun abidun, sikatun fakihun abidun. An fahimci wannan? Kun ga ashe ba ƙaramin malami ba ne, wanda in ka koma za ka ga yadda malam ya haɗa ya fitar da wannan hukuncin, yadda malamai suka tattauna wannan babban malamin. Yahya ibn Ma'in ya ce siqatun fi kulli shay'in. Ibn Sa'ad ya ce kana siqatan ma'amunan kasiral hadisi hujjatan sahibar sunna. Abu Hatim ya ce siqatun hujjatun imamun min a'immatil muslimina. Imamun Nasa'i ya ce siqatun sabtun. Don haka Ibn Hajarin sai tattara ya ce siqatun faqihun abidun. An fahimci wannan? Don haka babban malami ne. Shi kuma ce wa Abdatu, Abdatu ya ba shi hadisi wanda mun san shi. Wa Abu Mu'awiya, da Abu Mu'awiya shi ma mun san shi. Wa Abdullahi ibn Numair, da Abdullahi dan Numair, Abu Hashim al-Kufi, wanda shi yanzu baƙuna gare mu, wanda shi ma na ɗaya daga cikin manya-manyan malaman hadisi, gijingim cikin hadisi. Alhafiz yana cewa siqatun sahibu hadis min ahli sunna min kibari tasi'a, babban malamin hadisi ne, babu ko shakka. An fahimci wannan? Wa Muhammadu ibn Bashar, da Muhammadu ibn Bashar wanda mun san shi.
Bundar. Hawala sanad. Yace wa haddasa Suwaid ibn Sa'id. Suwaid dan Sa'id ya ba mu hadisi, mun riga mun san shi. Sana Ali bin Mushir, Ali bin Mushir ya ba mu hadisi, shi ma mun riga mun san shi. Wa Malik ibn Anas, da Malik bin Anas, shine Imamu Malik bin Anas ko Imamu Daril Hijra, alimul Madina. An fahimci wannan? Wanda Imamu Malik babu ma maganar cewa sai an wasaƙa shi. Malamai sun ce su suna cikin irin malaman da ba a ma buƙata a ce su ƙoƙi ne. Kamar fitillu ne, ka ce wannan fitilar tana da haske, wannan tana da haske ƙwarai, wannan hasken tana da kyau, to rana fa?
Amen.
An fahimci wannan? Don haka Imamu Malik babu buƙatar wasaƙawa gare shi. Wa Hafsu ibn Maisara, da Hafsu bin Maisara, Abu Umar As-San'ani, wanda shi ma siƙa ne, duk da yake ana ɗan samun can ba a rasa ba a samu 'yan kurakurai cikin ruwayoyin shi, don shi ne Alhafiz ce siƙatun rubama wahima. An gane? Don haka dai hadisan shi ingantacci ne, sai can abin da malamai suka yi bincike suka gano inda ya kuskure. Wa Shu'aib ibn Ishaqa, da Shu'aib bin Ishaqa bin Abdurrahman al-Umawi al-Basri thumma Dimashqi, wanda shi ma babban malamin hadisi ne. An fahimci wannan? Sai dai an soke shi da irja'i, don shi ne Hafiz ya ce siƙatun, ya ce lakin rumiya bil irja, an soke shi da mazhaba ta irja'i. An gane wannan? Wannan malamin babu shakka babban malami ne. Malamai irin su Imamu Ahmad sun wasaƙa shi, har Imamu Ahmad yana cewa babu ma wanda ya fi shi ingancin hadisai. Imamun Nasa'i ya wasaƙa shi da dai sauran malamai. An Hisham ibn Urwa, daga Hisham dan Urwa dan Zubair dan Awwam, wanda ana mishi alkunya da Abu Abdullahi, wasu kuma sun ce Abul Munzir, wanda shi yana daga cikin manyan malamai waɗanda babu buƙatar sai ai musu ta'adili. Manyan malamai ne gijingim waɗanda sun kai duk inda malamai ke kaiwa. An abihi, daga baban shi Urwa ɗan Zubair. An Abdullahi ibn Amr bin al-As, shi kuma daga Abdullahi ɗan Amr ɗan As. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abdullahi ɗan Amr ɗan As yana daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yana daga cikin Banu Umayya. Baban shi shine Amr bin al-As, wanda ɗaya ne daga cikin manya-manyan sarakuna da hakimai a cikin garin Makka, su ne masu faɗa a ji, wanda daga baya suka musulunta, suka shiga cikin musulunci, suka yi musuluncin ko musuluncinsu ya yi kyau. Ya zauna a cikin musulunci har bayan wucewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suka ce ya yi wa fati hijira na da shekara 67, wasu suka ce a'a, tana da shekara 72, wasu suka ce a'a, tana da shekara 73. An fahimci wannan? To haka dai malamai suka yi maganganu game da shekarar da ya wafati. Ɗaya ne daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana cikin sahabbai masu yawan hadisai, domin lokacin Annabi rubuce hadisai yake yi. An fahimci wannan? Sai dai bayan wucewar Annabi wajen karantar da hadisai ya karantar da karantarwa, ya karantar da karantar da hadisan, amma shi rubucewa yake yi. Abu Hurairah shi kuma haddacewa yake yi. Don haka ya tara hadisai masu yawa. Yana cikin hujjar da ake bayarwa cewa tun lokacin Annabi ana rubuta hadisai.
Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah, lalle Allah, la yaqbalu ilma, bai karɓe ilimi, intiza'an, fisgewa kawai. A waye gari kuna da ilimi duka, sai Allah ya fiffisge ilimi. Allah bai haka. Kuɗi ake ma wannan ko? Ka waye gari kana mai kuɗi, gobe a waye gari kana matsiyaci. An gane? Kuɗin sun ƙare, wani dalili ya zo, wuta ta zo ta ƙona shaguna, ko wuta ta ƙona gidan, ko ta ƙona gidan man da ake alfahari da shi, ko wuta ta zo ta cinye gonar, ko kuma ɓarayi sun shigo sun sace, ko an je cikin kasuwanci an samu matsala. Ɗan lokaci kaɗan sai ka ga mutum ya waye gari bai da. To Allah bai ƙwace ilimi irin wannan ƙwatar intiza'an, fisgewa, yantazi'uhu minan nasi, fisgewa wadda yake yi daga mutane. Walakin sai dai ya qabadul ilma, yana karɓe ilimi ne bi qabadil ulama'i, da karɓe malamai. Sai malamai su yi ta mutuwa. Yau ka ji an ce daɗa babu malam wani, a je a yi jana'iza a gama, gobe a ce babu malam wani, ko haka ake ta tafiya. Sai a yi ta kwashin malamai ana barin mutanen banza, har sai ya kasance babu waɗanda za su rage illa khusalatun minan nasi, wulaƙantacci daga cikin mutane. To wannan lokacin nan ne za ka ga al'amarin duk duniya gaba ɗaya kuma hannun jahilai waɗanda ba su san komai na addinin Allah ba. Suke cewa a yi kuma suke cewa a bari, suke juyawa, suke mayarwa, komi suke yi. To zamani ya ɓaci, za ka tarar da kashe-kashen mutane ya yawaitu, bala'u'a ga sunan, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Za a taɓa Allah da safe, za a taɓa Allah da rana, za a taɓa shi da dare. An fahimci wannan? Za a yi ma Allah ba daidai ba kowane lokaci. To wannan lokacin hushin Allah zai yawaitu, don haka azabar Allah za ta yawaitu a doron ƙasa. Mutum in ya fita gida sai a mai kuka, yana dawowa ko bai dawowa. Shi ma sai ya yi mana gidan kuka, in ma ya dawo yana isko su ko bai isko su. Haka bala'in zai kasancewa, na safe daban, na rana daban, na dare daban. Kisan kai zai koma kwalliya. Shi wanda aka kashe bai san laifin da ya aka kashe shi ba. Shi wanda ke kisan, da za ka sa mai bindiga bai faɗa maka laifin da aka yi mai ya yi kisan kan da ya yi, bai faɗa maka, bai san dalilin da ya sa yake kashin mutane ba. Da lokacin nan ne mutum zai shuɗewa ga kabari ya kwanta yana mirgina bisa kabari yana faɗin, ya laita ne kuntu makana sahibi hazal kabri, ina ma a ce ni ke kwanci cikin kabarin nan. Haka zai kama kuka saboda bala'i da fitina. To Allah walakin ya qabadul ilma bi qabadil ulama, sai dai yana karɓe ilimi ne ta hanyar karɓe malamai. Fa iza lam yubqa alima, idan ya kasance ba a rage wani malami ba, ba a rage wani malami a doron ƙasa ba, yubqa, ba a rage wani malami ba, to ittakazan nasu ru'usan juhala, sai mutane su riƙi shugabanni waɗanda suke jahilai, su riƙi malamai waɗanda suke jahilai, su ce su ne shugabanninsu na addini. An fahimci wannan? Su sa su gaba, su ne ke musu huɗuba a masallaci, su ne ke karantar da su, su ne ke musu fatawa, su ne ke musu komai. Jahilai ne aka ba su da su, masu ilimin na gaskiya sun wuce. Fasu ilu, sai a tambayi su jahilan nan, fa'aftau bi gairi ilimin, su ba da fatawa ba da ilimi ba. Ya an tambaye su sai su tsaya, sai ya tunani da kai ne ga abin da ya dace, sai ya karɓa ya ba da ansa ba tare da wani ilimi ba. To tun lokaci irin su Imam Ahmad na rayu, mai hadisi miliyan 3 ga kai.
Allahu Akbar.
To yau gashi an waye gari ina mai hadisi 10,000?
Ga kai. Wancan lokaci irin su Imamu Ahmad ga sunan, su Yahya ibn Ma'in ga sunan, ga su Imamu Daraqutni nan sun ka biyo bayan su, su Bukhari, suwa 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 suwa, duk ga sunan sun biyo bayan su. To yanzu an waye gari duka irin waɗannan babu ko labarin su, babu ko samatarsu. Aka samu su ɗan Fodiyo. To yanzu an ce ka zagaye duniya ga ka bi irin ɗan Fodiyo, kana samun shi? Suka wuce, almajiransu suka wuce, tafiya na tafiya har aka cimma yau kowa ya ce malami ne yau, kowa karantarwa yake yi, ko wanda ya iya da wanda bai iya ba. Wani sai ya zo ya ce da Allah ɗan faɗa min nan. In ka faɗa mishi, sa'annan sai ya zo ya zauna a taro yana faɗin duk duniya babu wanda zai gwada mishi wannan abin. Kuma ya riga ya buga ma wannan fatawar stamp, duk duniya ba wanda ya saitar da wannan fatawar. Aga yaro ɗan haka yana faɗin wa duk duniya. Nan ga ubangidan nasu yana koya musu ko? Ana cewa da mutane rayayyunsu da mataccinsu, aljannu duka a haɗa, duka kowaye. La haula wala quwwata illa billah. Don haka ai musu tambayoyi, ai musu fatawa, akar maka Allah, menene hukuncin kaza? Su yi fatawa bi gairi ilmin, ba tare da ilimi ba. Fadallu, su ɓace, wa adallu, kuma su ɓatar. Shi ne makoma al'umma a ƙarshen lokaci, kuma shi ne abinda muke fama da shi a yau. Ina fatar Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu, a fata Allah ya gafarta muna. Amma muna cikin zamani na fitina, muna cikin mugun lokaci, mugunyar al'umma wadda ta aje karantarwar manzo gaba ɗai, abinda aka ga dama ake yi. Sannan ga malaman sun ƙare, yanzu jahilai ne kawai ke ta yawo suna ta yaɗa ɓarna. Ya ce kana da babu inda aka ce a tsaya ga mata hudu. Hadisin ma da aka ce sai da aka yi ta face-face, aka yi ɗora-ɗora nan ta karo-karo, sannan aka mayar da shi hasanan lagairi. Ga nassin ƙur'ani ya fito ga fili, bai kusan da akwai wannan nassin ba. To ku kalla ku gani, babu azabar kabari, babu menene. Nan cikin Najeriya aka samu wani mai mata 100 ko mabiya gare shi. Wani na can na cewa hadisa annabi ƙarya ne duka gabaki ɗaya, Kala Kato ne. Wani na yana zagin su Abubakar da Umar. Wani na nan yanzu haka yana can ya zauna yana nan yana cin ƙur'ani gyara. Ga sunan daban-daban. Cikinsu ba wanda zai zauna ya ce maka ga yadda ake sallah, ga yadda ake azumi, ga yadda ake kaza, bai karantar da kai komai na waɗannan, jidali ne kurun. Gona kaza ta wane ce lokacin annabi an ka canya gonan nan zulman bisa ga zalunci, to tai ka kwato gonar. In ka sami shi bindiga ya gwadi inda gona take ma yanzu bai gwadi. Wannan labarin ya wuce, shari'a tana wurin Allah. Da aka yi fuskanci gaban shi ya dawo ya gyara, bai gyarawa. Ga barna na ana ta yi, a yi zina, a yi caca, a yi mi, bai damu ba. Baka taba je na faɗa mutane a daina zina, a daina caca ba. A kullun sahabiwa ne yayi kaza, sahabiwa ne yayi kaza, wani yayi kaza, kullun aikin kenan. Ga bataccin malaman nan sun fito ko ina, ga sunan suna ta da'awa.
Kamar yadda Annabi ya faɗi. Ina roƙo Allah maɗaukin sarki ya tatar da mu akan sawaba. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi kuma ya ba mu ikon aiki da shi. Abinda muka faɗa bisa ga kuskure, Allah ya gafarta muna, sannan ya ganar da mu kuskuren mu ya ko ba mu ikon gyarawa. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.